Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa hackers sun yi hacking na wannan decentralized exchange ɗin mai suna Merlin, bayan 'yan kwanaki da wannan kamfanin security audit ɗin suka musu aiki masu suna CertiK, wadda waɗannan kamfanin blockchain security audit ɗin an san su da ƙwarewa sosai sosai, wadda wannan ɗin ya zama abun mamaki. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Financial Conduct Authority, wato masu kula da hada-hada na kasuwanci na ƙasar Ingila, sun bayyana cewa dole sun yi magana dangane da digital asset regulation, wato regulation na digital asset na ƙasar, wadda suka bayyana cewa abu ne dole ne sai an ƙara duba shi sosai sosai, an kula da shi sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan CEO na wannan crypto exchange ɗin ya fito ya soki hukumomin Amurka dangane da yanayin tsarin da suke bi dangane da rugujewar nan na First Bank Republic, wadda ya bayyana cewa ba su hanyar da ya dace don magance matsalar na rugujewan bankin ba, wadda da sun bi abin da ya dace da yanzu an samo mafita, wadda har yanzu dai ana ta yi dai har yanzu ba a samo mafita dangane da matsalar rugujewar bankin ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan bankin na NY Investment Bank sun bayyana cewa lokacin bazara na cryptocurrency ya zo ƙarshe, wato yanzu lokaci ne da kasuwa za ta gyagije ta ɗaura kuma, inda suke ganin cewa sakamakon idan har wannan katafare exchange ɗin ta Coinbase suka yi nasara daga shari'ar da suke yi, hakan zai sanya kasuwar ta ɓalle kuma sai idda ta tsaya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan kamfanin nan na CertiK dai da su da Zero Knowledge SYNC sun yi wani haɗin gwiwa dangane da abin da ya shafi wannan $2 million da aka sata na Merlin Decentralized Exchange ɗin nan, inda suka ba wa wannan hacker ɗin haƙuri cewa da ya dawo da 80% na abin da ya sata, in ya so sai ya riƙe 20%, wadda dai kwanan nan haka ake yi wa hackers ɗin, su dawo da 80% su riƙe 20% su je su yi abin da za su yi da shi. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta SEC, wato Security and Exchange Commission, ƙarƙashin chairman nata Gary Gensler, sun ci gaba da makure kasuwar cryptocurrency da ƙoƙarin maida ta baya, inda wasu daga cikin masu suka ma suke cewa dokokin da suke amfani da shi wajen regulation na kasuwar cryptocurrency kamar ma akwai tilastawa a cikinsa, wadda masu sukan suke bayyana cewa abin da suke yi ma dangane da regulation akwai abin da ma baya daga cikin tsari na doka, kawai tilastawa crypto companies ake yi wajen su bi wannan dokokin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan sanatan na Amerika mai suna Ted Cruz ya bayyana cewa an kawo tsari ne na Central Bank of Digital Currency don a karya ƙarfin da Bitcoin yake da shi, don a karya irin value da Bitcoin yake da shi, wadda wannan ɗin ya sanya yake nuni ga cewa harkar Central Bank of Digital Currency zai sa ya zama ɗan ƙasa bai da 'yanci, ba zai zama yana da fully decentralized kamar yadda yake da shi a Bitcoins ba, sakamakon gwamnati tana kula da duk transaction da komai da komai da ake yi. Sai kuma nan inda Decrypt Media ɗin dai suka ƙara kawo labarin cewa wannan coins mai suna Cake na wannan decentralized exchange ɗin mai suna PancakeSwap ya faɗi da 24% a ɗan satin nan, sakamakon sanarwar da su wannan decentralized exchange suka sake na rage reward na shi staking na wannan coins ɗin, wadda hakan ya sanya da yawa suka yi unstaking na coins nasu, suka fita suka bar coins ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan tsari na ba da license na crypto na ƙasar Hong Kong da za su fara, ana tunanin za su fara shi a wata mai zuwa da za mu shiga ɗin nan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan bankin mai suna Raiffeisen Bank ya ba zai ba da dama ga users nashi su iya yin investing na Bitcoins da Ripple da Shiba Inu da ma sauran coins, wadda kusan shine farkon banki a European Union da zai fara ba da wannan damar, wadda wannan ɗin babban nasara ne sosai sosai.
Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa sama da 11 million Ripple aka yi burning, wadda har yanzu ya aka ci gaba da har yanzu dai sakamakon wannan Ripple Ledger da suka yi launching, tun lokacin dai ake ta burning na wannan coins ɗin, wadda hakan yake taɓa yanayin daraja da kuma yanayi na Ripple ɗin, wadda ake ganin cewa wannan burning nashi ya ma wuce burning na tunani, kusan ma ya shiga cikin ɓarna. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba da yanzu yana daga cikin crypto coins ɗin da aka fi trading a exchange ɗin nan ta ƙasar Hong Kong, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan gasa ta game ɗin nan na wannan coins ɗin na Shiba, wato Shiba Eternity, wannan game nasu, sun bayyana cewa gasar da suke yi an zo yanzu an tafi, sun bayyana date na round na gaba, wadda sakamakon yanayi na irin gasa wannan akan yi shi wani lokacin ba na gaskiya ba. Muka je muka bincika muka tabbatar eh, da gaske ne za a yi wannan gasar. Gashi nan wannan mai suna Mazre ya bayyana cewa za a yi gasar ranar 29 ga wannan watan, wanda ga yadda give away in zai kasance, wato kyaututtukan da za a yi, wadda za a yi kyauta na dala 2,000 a duka gasar, wadda idan mutum ya zo na ɗaya za a ba shi dala 1,000, wadda ya zo shi na biyu za a ba shi dala 650, wadda ya zo shi na uku za a ba shi dala 350. Wadda wannan game ɗin portal ne suka buɗe, za a je a cika ga wadda yake so ya yi game ɗin, sai yake so ya yi gasar ta game ɗin. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa masu kula da harkar bankuna ta ƙasar Europe sun bayyana cewa za su taka muhimmiyar rawa a ciki kuma za su ba da gudunmawa a cikin wannan sabuwar doka na stable coins, wato za su sanya su ma tsari na stable coins, wato rules na stable coins a ƙarƙashin wannan sabuwar dokar ta MiCA, wato Market in Crypto Asset, wadda a ɗan hiran da aka yi ma shi wannan shugaban wannan hukumar ya ɗan ba da wani tunanin dukan shi dangane da hakan. Sai kuma nan inda jaridar CNBC suka Crypto suka kawo labarin cewa har yanzu fa yanayi na karyewar bankuna a ƙasar Amurka zai iya sanya jama'a su koma su karɓi su rungumi harkar cryptocurrency, wadda dama na daga cikin burika na shi Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiri Bitcoin ne sakamakon karyewar da bankuna suke yi da kuma yanayi da matsaltsalu na tattalin arziki da ake shiga, wadda wannan burin shi ya fara cika sosai sosai, kuma ya bayyana cryptocurrency za ta zaga duniya. Gashi nan sai watsuwa take yi, kusan gwamnatoci dole ka shiga a yi da kai, in kuma ba kai a yi gaba a barka a baya. Yadda hakan yanayin karyewar bankunan nan zai sa jama'a da yawa su rungumi harkar cryptocurrency, wadda idan suka runguma ɗin wannan babban nasara ne ga waɗanda suke cikin harkar crypto a yanzu. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa whales sun kwakwashi sama da 2 miliyan wannan coins ɗin Blue, da hakan ya sanya coins ɗin ya tashi ya ba da riba da 20%. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan katafare exchange ɗin ta crypto.com sun yi partnership da kamfanin Samsung, wadda wannan shi ma babban nasara ne a ce manyan kamfanonuwa irin su Samsung sun tsunduma cikin harkar cryptocurrency, wadda a shekarar da ta wuce kamfanin LG sun shiga, su ma kuma kamfanin Samsung ɗin sun bayyana sukan so su shiga, wadda a yanzu kan ai sun tsunduma cikin harkar tunda sun yi partnership da katafariyar exchange irin wannan ta crypto.com. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin marubucin wannan littafin na Rich Dad and Poor Dad ya bayyana cewa yanayi na gujewan bankuna a yankin Amerika abu ne wadda sakamako ne na Federal Reserve. Ya bayyana cewa wannan Federal Reserve ita ce ta janyo gujewar bankuna na yankunan, wadda bankuna suke ta barin eriyan. Ya bayyana cewa wannan laifi ne na wannan hukuma na Federal Reserve, ita ne ta sanya hakan, inda ya bayyana cewa yanzu ma kuma sun juya kan Bitcoin, shi ma dai suna ta ƙoƙari suna so su ga bayansa, wadda kuma wannan ɗin babban abu ne mai wahala su ga bayan Bitcoins ɗin sakamakon yanayin yadda ƙasashe suke ta karɓa, ake masa regulation daban-daban, wadda sabon dokoki da ake kawowa na ƙasashe daban-daban zai ƙara sanya jama'a su amintu da harkar sosai sosai.
Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa yanayi na kasuwa ta zuba sosai sosai a ɗan kwanakin nan, inda wasu suke ganin cewa yana da alaƙa da wannan analyst ɗin Arkham, inda wasu analyst suka fito suka kare shi, suka bayyana cewa tun kan fitowar maganganun shi ai kasuwar ta zube, yadda kusan aka samu zubewa na kusan dala miliyan 100 a ɗan cikin awanni, wadda wannan ɗin ya ba da mamaki sosai sosai, inda su analyst ɗin dai suka ce ba komai ba ne, yanayi ne na kasuwa kawai ya sanya kasuwar ta zuba sosai hakan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan sakamakon ɗan wannan lokaci da aka shiga na yanayin kasuwa, kusan an yi dumping na Shiba Inu wanda ya kai tiriliyan 1 a cikin wannan hali da kasuwa ta shiga ciki, wadda an yi dumping ɗin coins ɗin sosai sosai, wadda wannan ɗin ya ba da mamaki, wadda ga yanda ya kasance tun 27 ga wata kusan ake ta dai siyar da coins ɗin nan, wadda aka yi ta siyar da shi, farashin shi ya ta zuba sosai sosai, wadda farashin ya zuba sosai. Kusan a ce an saida coins wanda ya kai tiriliyan 1, ba don ma yanayin irin supply da shi coins yake da shi da yawa ake ta.